Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Da ciwon kai ne. Ta ce, to alhamdulillahi, Allah ya kama ki. Ki Safiya, yaya ne yake kira na. Ko da na je wajen kiran, jaddada min yake yi, kada fa ki manta da abin da na gaya miki, don Allah ba don ni ba. Sakina tana cin abincin tana ta cewa, a abincin nan ya yi man daɗi irin yadda nake so. Da kusan muke ke za ki dinga ciyar da ni. Ko kin san har yanzu daga gidan su Ahmad ake kawo min abinci? Ko in aika wa maƙautana in ce mu yi canjin abinci? Ahmad kawai nake dafawa abinci. Ni sai in ji abinci na baya yi min daɗi. Na ce, ciki kenan. Ke aikin kusa. Sakina ta ce, ina cikin wata na 7 yanzu. To da la'asar bayan yaya ya dawo daga masallaci ya ce ma Sakina, a Sakina, nan zaki kwana ne? Ta yi dariya ta ce, yaya korata kake yi ne? To ai mai gidan baya gari, gobe zai dawo, kuma ya san ina nan gidan. Ɗazun nan muka gama waya da shi. Ya sai na ci abincin dare zan tafi. Yi dariya ya wuce. To bayan Sakina ta tafi, na yi ta karatu daga cikin Alkur'ani mai girma. Yanzu kan babu ya na yi sauka ta Alkur'ani, cikin 'yan kwanaki kaɗan nake yin saukar Alkur'ani mai girma, don ina kwanciya da safe in yi tabbaci na, na yi addu'o'i na, idan na tashi na shiga na yi wanka. To ina zaune gaban madubi ina shafa wa jikina mai, yaya ne a tsaye ta bayana. Sai kawai na juyo da sauri na dube shi, ya ce min, mu fita mana Ummi, ko za ki ga wani abu da za ki yi sha'awa ki ci? Rashin cin abincin nan naki ya yawa. Na ce, ni ba fita zan yi ba. Ya ce, to gaya min abin da kike sha'awar ci, ni in je in samo miki. Na dube shi na ce, babu. Ya ce min, to bara ni in fitan in ga ko zan iya samo miki wani abu. Bacci na wando da riga, na sanya turare. Bayan ya fita, na yi bakin shayi na sha, na koma ɗaki na kwanta, na soma tunani da nazari lokacin da muka yi ta lallabta wa juna alƙawura ni da ya Yusuf. Mu ɗin ne kuma a yanzu mun kasa tsayawa mu fuskanci juna da fahimta. Sai na bawa kaina laifi. Eh, ni ce. A'a, ba ni ba ce. Ya ce ina da lalura. Ya kuma kai ni wurin likitoci, duk ba su ga lalurar ba. Da kuma farkon aurenmu bai taɓa gaya min hakan ba. Ni dai ina ga koma menene sanadiyar cikin nan ne. Don haka ina ga kawai gara a cire min cikin nan. Ina ga shi ne sanadin abin da yayin yake ji daga gare ni. To bayan kamar awa ɗaya yaya ya dawo ya shigo ɗakin da nake da ledoji a hannunsa. Ya yo saye-saye leda-leda. Ya ce min, tashi ki duba ki gani ko da abun da zai miki sha'awar ci. Bai yi musu ba, na tashi ina duddubawa. Sai na ce babu. Na ɗauki ledojin na kai kicin, na saka nasawa a fridge, na sa na sto a can. Bayan ya fito daga wanka, shi ma ya sanya kayan baccinsa. Sai kawai ya zo kusa da ni ya kwanta. Na tashi da niyyar in sauka in bashi wuri, sai ya riƙe ni. Na ce, ni ka ƙyale ni. Ya ce min, ba za a ƙyale kin ba. Idan wani ya gaya min haka a da, ya ce min za ki bijire min, ki ƙi saurare na da fahimta ta, wallahi zan ce mishi ƙarya yake. Yanzu Safiya, menene riba ta yi wa abin da nake so ƙazafi? Wai Wallahi wallahi ba ƙazafi nake miki ba, abin da nake jin kenan. Ni kaina a yanzu ina cikin ruɗu, tunda mun jijje wurin likitoci duk ba su gano komai ba, ga lalurar ciki. Eh, ba na so cikin nan ya samu wata matsala. Dubi yadda kika zama Ummi, dukkin rami kin lalace. Dalilin da yasa nake hana ki zuwa gidan ke, ba na so a ganki cikin damuwa. Ni fa ina tare da ki, ba zan guje miki ba insha Allahu, ko ta wani hali kuwa. Amma ke ce ma kike guje mu. To Safiya, ki dinga tausaya min mana, da me zan ji? Don Allah yanzu ki kwantar da hankalinki, mu reni cikin da Allah ya bamu. Yanzu shine damuwata, ba na so wani abu ya same shi. Ki banni mana ki ga idan na canza miki da wani abu sai ki ɗauki matakin da ya kamata ki ɗauka. Safiya, yanzu kin manta irin alƙawuran da muka dinga yi wa juna? Manta su kika yi? Don haka kika ke tsayawa mu fuskanci damuwarmu? Damuwar mu ai guda ɗaya ce Safiya. Sai na fara hawaye ina cewa cutar da kai mun kenan ai, alƙawuran da ka sanya ni na dinga yi, in na tuna da girman laifin mai saba alƙawari shi yasa kawai nake zaune da kai. Wallahi da tuni na gudu na barka. Don Allah yaya ka maida ni wurin momi da kanka, ka gaya mata da bakinka ga matsalar da muke fuskanta. Saboda me zan yi haka Ummi? Ni ɗin ai ban gaza da ke ba. Da kin bi ni ki bani haɗin kai ki gani, insha Allahu za mu kawar da duk wata matsala da ta dame mu. Kuka kawai nake yi, shi kuma yana ta aikin lallashi da ya min tattausan lafuzza. To haka dai muka yi bacci mai daɗi wanda har ya sanya muka makara. Ya farka daidai lokacin da ya jiyo daga masallaci ana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya tashe ni, tashi mai sallah, na makara har an idar da sallah. To, da safe ya gama shiri zai tafi wajen aiki, na sake tambayar shi zan je gida, yaya Hausawa zan je. Ya dube ni ya yi shiru yana tunani, sannan ya ce min ki haƙuri kada ki je. Na juya na koma ɗaki na kwanta na yi bacci na na safe da na saba yi, kafin in tashi tuna Amina ta gama mun komai yadda na nuna mata take yi kullum. Bayan ƙarfe 10 kaɗan na tashi daga bacci na, ina brush sai na ji waya na kaɗawa. Na je na ɗauka. Muryar mai gidan ce, ya ce min dama na kira ne in ji ko kin tafi gidan? Na ce to ba ka ce kada in je ba, to menene kuma? Ya soma magana zai fara jero min dalilansa, na ce kaga ka yi aikinka, ka banni kawai. To bayan mun aje waya na kira gogona a yaka sai na ce don Allah gogo ki sa direba ya kawo mun Rabi'atu ta yi mun sati ɗaya. Da farko ma bata yadda ba, na ce don Allah gogona tunda ba makaranta take zuwa ba. Ta ce min to amma dai ba sati ba, don sati ya yi yawa. Na ce don Allah goggo ki haɗa mata kayan sati. Ta ce mun to. Na sake yi wa goggo amarya waya, na ce ta aiko mun da Ramlatu da kayanta na sati ɗaya. Ta ce mun to insha Allahu za a kawo ta. Rabi'atu da Ramlatu kusan sa'annin juna ne, yara ne dukkansu ba su ƙarasa shekaru 4 ba. Da yamma da ya dawo daga wurin aiki sai kawai ya gani da yara. Dukkansu suka riƙe shi suna cewa yaya oyoyo. Sai ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ya ɗaga sama yana cewa wa ya kawo ku? Kowaccensu tana faɗin wanda ya kawo ta.
Rabi'atu ta ce, kuma yaya, a gidan Anto Ummu za mu kwana. Tama Ramlatun ta ce, ni ma a gidan Anto Ummu zan kwana. Masu aro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum.